Mutane da dama na samun rudani da kullewar kai, me yasa Iran take kai har-hare a ƙasashen musulmai, Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Saudiya, Kuwait da sauransu. Amsoshin da ake basu shine a cikin waɗannan ƙasashe akwai sansanonin sojin Amurka, kuma Amurka ɗin ita ce take amfani da su wajen yaƙar Iran. Inda a ce Amurka a kusa Iran take, to fa Iran za ta kai hari cikin Amurka kamar da take kai aya Iran Amurka take kai hari a cikin Iran. Wannan amsa takan gamsar, amma ba ta gamsar da wasu don ba sa fahimtar yaran. Domin fahimtar cikakken yaran, saurari ɗaya daga cikin manazarta inda ya tsokaci game da dalilin da ya sa tilas ne Iran ta rushe Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa gwamnati ce da sarkinta ya mayar da ita wata cibiya ta leƙen asiri ga Isra'ila da cibiya ta shirya yanda za a munafici Iran a yaƙe ta. Wannan kuma ba abin mamaki bane, domin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta jima tana yin ayyuka na munafici waɗanda suke cin karo da addini a ƙarƙashin sarautar Ibn Zayed. Ibn Zayed, in ka so ka iya kiransa da suna gawurtaccen munafiki, ni ba zan iya kiran shi da suna musulmi ba saboda miyagun ayyukansa. Wataƙila kai ma ra'ayinka zai zo daidai da nawa idan ka saurari wannan nazarin. Musulmi ba su gama warkewa daga ciwon da Ibn Zayed ya ji musu ba tun shekara ta 2024, lokacin da ya bada dama aka gina BAPS Hindu Mandir Abu Dhabi, wato babban wajen bautar addinin Hindu ne mafi girma da ake da shi a Gabas ta Tsakiya. Katuwar coci ce ta mabiya addinin Hindu wacce take ɗauke da manya-manyan gumaka, wanda wannan ya sa mabiya addinin Hindu na tasowa tun daga India su je Dubai domin yin bauta a wajen. Wai hujjar su kawai shine sun yi ne da manufar diplomasiya, saboda akwai mabiya addinin Hindu da dama da suke alaka ta kasuwanci a cikin ƙasar, da haka suna da haƙƙin samun musu da wajen bauta. Wannan munafitar addinin Musulunci ne. Shin dole ne sai an yi kasuwanci da su? Idan dole ne, shin dole sai an ba wa addinin su mafaka a cikin ƙasashen musulmai? Duka dai bari in saka muku wannan bidiyo ku ji nazarin da ɗaya daga cikin manazarta yi game da dalilan da suka sa Iran take kai hari Haɗaɗɗiyar Daular Laraba. Idan wannan ya fito fili, wataƙila za ka fahimci dalilan da suka sa take kaiwa a cikin sauran ƙasashen gabaki ɗaya.
Wannan bayani ne kan dalilin da zai sa Iran dole sai ta kai hari, sai ta ruguza, sai ta gama da United Arab Emirates, UAE. Wannan ba makawa, kawai nan da wani ɗan lokaci dole sai haka ya faru. Saboda suna sharing border ƙwarai da gaske da kuma wurin wannan Strait of Hormuz ɗin duk akwai waɗannan. Sai dai ita wannan Abu Dhabi ɗin, United Arab Emirates, matsala ce kawai ga duka Larabawa ga baki ɗaya duk inda suke a duniya. See that? Shi sarkin Dubai za kira shi koko president ɗin United Arab Emirates kenan ko? Shine suke ake ce ma Muhammad bin Zayed, sunan shi kenan ko Muhammad bin Zayed, MBZ suke ce mishi kenan, MBZ ma suke kiran shi. Wato cikakken ma'aikacin Isra'ila ne, yana irin alaƙa da Isra'ila a kan al'ummar musulmi wanda irin ba za ka ma iya kamanta shi ba, kamar irin agent ɗinsu cikakke haka yake. Akwai wani analyst, wani bature ne, ba sai na kawo sunan shi ba, wanda na tsaya na saurare shi daga farko har ƙarshe yake wannan bayani ɗin, analyst ne na Middle East affairs haka nan. Shi wannan mutum ya yi wa, yake cewa ya yi ma Middle East ɗin nan gabaki ɗayanta, ya yi mata ɓarnan da ko Isra'ila ba ta yi irinta ba. Irin ɓarnan da shi MBZ ɗin ya yi ma Middle East, to ko Isra'ila da take kisan mutane a Palestine da Lebanon da wasu wuraren ma daban-daban ba ta yi irin wannan ɓarnan ba, saboda shi ne ma mai yi musu ɓarnan shi da kansa, ko samar da kuɗin da ake ɓarna ɗin. Duk wasu data-data da ya shafi Iran, shi daga UAE ake samar da shi. Wato a cikin shekaru 20 aka ce da suka gabata, ya yi barna a Middle East da ba za a iya ƙiyastawa ba, sai dai a ambato wasu a ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu dai mun ga ya gina gari, ya maida ta daga Sahara, ya maida ta wani gari da ake zuwa daga duniya ana zuwa kallo.
Wanda yake da Sahara ne, in ka duba shekara kusan 30 ko 50 da suka wuce, Sahara ne zallansa, ya sauya shi ya mai da shi wani garin da ake zuwa kallo. Duk daga cikin wa'annan manufofin da suke da shi kenan. Shi wannan wani birni ne, is part of girman da ainihin Israel take yi. Shi duk yana daga ciki abubuwan da ake gina ma Isra'ila, the Greater Israel ɗin. Shi ne wanda kun san an yi Arab Spring ai, wanda Laraba suka fara bore bore suna neman su nemi 'yanci daga ainihin mulkin mallaka da sarakuna ke musu ta hanyar amfani da Isra'ila da Amerika, har aka tattauye su, aka kakkashe na kashewa ɗin nan. To wannan Arab Spring ɗin da aka yi a ƙasashen Larabawa, to shi ne ƙashin bayan ruguza shi. Shi ne ya jagoranci tsige Muhammad Morsi, democratically elected president na Misira, shi ya jagoranci tsige shi. Haka ya yi a Tunisia. Shi ya samar da civil war, armed civil war a Yemen da Sudan da Libya, duk shi ne. Duk shi ya yi wa'annan, ya yi funding ɗin abubuwan da suka faru. Shi ne ya riƙa baiwa war criminals da ke Darfur makamai. Shi ya riƙa ba su makamai da kuɗi da funding duka gabaki ɗaya. Duk wannan bai daga cikin wasu daga cikin ɓarnan da ya aikata ne. Kuma ana zarginsa da biyan snipers wurin kashe jagororin ƙungiya masu zaman kansu, civil society da sauransu a Yemen, saboda irin suka da suke yi ga miyagun ayyukan da yake yi. Sai dai kawai sniper ya kashe mutum. Shi ne mai goya wa Netanyahu baya na cimma manufarsa na faɗaɗa haramtacciyar ƙasar Isra'ila, ko a Lebanon, wurin Southern Lebanon, ko a Gaza da West Bank da waye, duk irin a tsaye yake wurin taimaka ma Isra'ila sa cimma wannan. Kuma in fact ya yi amfani da arzikin man da ainihin UAE ɗin take da wannan Abu Dhabi ɗin, wannan ya samu connection a Europe da America, ta yadda ya yi ƙarfi sosai a America ɗin nan, cult ɗin America ɗin, saboda dangantakansa ma da Isra'ila, dole ma ya yi ƙarfi ai. To shi ya yi amfani ni da wannan wurin janyo sarkin Makka, me yake da suna, Bin Salman ko, ya janyo shi ya sa shi a cult ɗin, me yake da club ɗin, me yake da suna, Trump, club ɗin 'yan Trump. Har Trump ma ya irin ya san cewa kawai dai yaran shi ne. Ai kun taɓa jin sanda Trump yake ce ma sarkin Makka, sarki, sarkin musulmin Makka, wai shi yana kissing ass ɗin shi? Ai kun ji wannan Trump ya faɗa publicly, saboda yadda ya rena su ma kusa yadda abin yake. To shi wannan Muhammad bin Zaid ɗin, MBZ ɗin, shi ya jawo sarkin Makkan nan ya saka shi a club ɗin 'yan Trump na duniya. Kuma bai fi sati ɗaya ba yanzu da abin ya birkice, Saudiya da Kuwait sun fahimci cewa ba su da mafita idan suka ci gaba da bin Isra'ila da Amerika. Shine suka janye, suka hana Amerika sansanoni, suka hana su amfani da sansanonin sojojinsu da kuma mai ake ce mishi sararin samaniyan su wurin kaiwa Iran wani hari. Duk wani abu in ma sun zo ya biyo ta gurin su, za su kaɓo shi, saboda ba sa son abin da zai sa Iran ta kalle su ta harbe su. Saboda haka ita Kuwait da Saudi Arabia sun yi ma kansu ƙiyamun laili. To daga cikin wa'annan ma dalilan ne ya kai a ita ƙasar UAE ɗin ta janye daga ƙungiyar Organization of Petroleum Exporting Countries, wato OPEC, wanda ita Saudiya take jagoranta, tunda kaga ita tafi kowa fitar da mai a duniya misali. To wannan OPEC ɗin, wannan cult ɗin na OPEC ɗin, ita UAE ta janye. Yanzu suna so su yi creating wani hanya Da za su riƙa kasuwancin mai ba tare da limit ba, yanda irin za su iya yin funding abubuwan da suke so yanda suka ga dama, fiye da yanda misali yake a ƙungiyar OPEC a da da take ƙungiyar. Bai fi sati ɗaya ba UAE ta janye daga OPEC. Shine kuma wanda of recent yake ta surutai yana sukan shugabanni da jagororin Iran. Kuma kun san dama irin yana amfani da cheap labor a nan wurin gina Dubai ɗin nan, wanda mutane irin daga Asia, musamman irin su Pakistan ɗin nan, Tajikistan, Uzbekistan, wannan communities din, irin mutane su tafi wani ƙasa su yi aikin labor, su samu kuɗi, su dawo su ɗan samu jari ko wani abu. To akwai mutane da dama, misali wasu sun zauna ma a nan a Dubai ɗin, wanda recently ya kore su duk, ya kore 'yan Pakistan, communities ɗin 'yan Pakistan wai da suke su 'yan Shi'a ne suke ne, ya kore su su bar ƙasar. Ya kore su daga UAE ɗin. To shi ɗin ya yi kunnen uwar shegu daga ainihin gargaɗin da Iran ta bayar na cewa duk maƙotanta da ke nan Gabas ta Tsakiya su guji taimaka ma Amerika wurin kawo mata hari, saboda ko me ta yi musu su suka jawo. To kun ga su wannan sun yi ma kansu ƙiyamun laili, ita Saudiya da Kuwait. To shi ya fito ya zama ɗan tsagera. Ta dalilin tsagerancinsa ne ma ya sa sun yi signing pact da Isra'ila, har ta zo ta kafa masa Iron Dome, ta yadda wai suna tunanin idan Iran za ta ce za ta harbo masa duk wata missile ko drone, wa'annan Iron Dome ɗin za su ruguza su. Saboda haka shi is protected by Isra'ila. Yana nan yana iskancinsa a Gabas ta Tsakiya da duk wuraren da yake yi a madadin Isra'ila da sunan gwamnatin Musulmi. Shi wannan Bin Zayed ɗin. To, Iran kuma tana nan tana warning ɗinsu, kuma tana sane da duk abubuwan da ke faruwa, tana ainihin studying yanayi ɗin da kuma matakan da za ta ɗauka. Kun san abu ne wanda ake amfani da wanda ake da mutane masu wanda aka ba mu hikima, ka san an ba shi alheri mai yawa, to irin wannan alheri mai yawa su sun san yadda za su yi da ita. Dan ba ƙyale UAE ɗin nan za su yi ba. Da wannan rashin kunya da take yi, ba ƙyale ta za su yi ba. Don ina ji ma ko shugaban abin nan ne, shugaban majalisa ne, ko Pezeshkian ne, ko president ɗin ne, wani su yake maganan cewa wa'annan dogaye dogayen ginin da suke Dubai ɗin nan ne, suna ganin lokacin rage musu tsawo ya kusa. Haka yake faɗi, da za a rage musu tsawo ya kusa. Tunda kaga an kan lura, su suka gina wannan, it's an artificial city suka gina shi, suka kwaso businesses da komai, kuma businesses din dole su zo saboda ana irin corruption sosai, peak of corruption da ka sani, money laundering. Duk wani kuɗi da ya fito na haram in ya shigo ta UAE ɗin nan, sai su halatta shi ta hanyar businesses daban-daban da suke gudanar ko da gudanar da su ta ƙarƙashin ƙasa. Kuma daga cikin wannan miyagun kuɗaɗen haramun ɗin har da irin na cocaine, drugs, hard drugs, drug cartels manya-manya da ke yawo a irin Middle East ɗin nan, kamar su Afghanistan da su irin wa'annan wuraren. To za ga cewa wurin wanke kuɗin a halatta shi ya shiga duniya ta Dubai, ta UAE ake bi. Saboda wannan irin yadda mutumin nan ya kafu da lalacewan shi. So lallai UAE na cikin list ɗin waɗanda Iran za ta gama da sunan ba da lokaci ba da jimawa ba. Su dai su abin nan Saudiya da Kuwait sun yi ma kansu li'ilafi, sun yi ma kansu ƙiyaman laili. Saboda haka ba a sa ran za su abin nan, tun da dai har ma maganan ma businesses ɗinsu da import da waye sun fara fuskantar cewa za su riƙa kasuwanci ne ma da China da makamantan wa'annan. So kaga kamar yadda nake ta gaya muku kullum, ina ta maimaitawa, yadda aka fara yaƙin nan a baya kafin a fara yaƙi, to wannan Middle East ɗin ba haka za ta zauna ba, za ta samu sabon order, sabon tsari.
Ita ma Iran ɗin, yanayin da aka same ta kafin yaƙin, ba a kan wannan yanayin za ta ci gaba, za a samu wani daban ne na ci gaba kuma, wanda kuma duk ci gaban ya riga ya bayyana ta kowane fanni da Iran take da shi yanzu. Kuma kowa na gani, su hada su Trump da su Netanyahu. Shi Netanyahu ya je ya zuga Trump, ya yi blackmailing ɗinsa, ya sa shi a yaƙi, kuma ba su ci nasaran ba. Shi yana ganin kuma baya da mafita, kawai shi dai dole sai dai an ci gaba da yaƙin nan, amma sun rasa ya kuma za su yi su yaƙin. Allah shi kyauta.